Sai ya jefa masa ta bayan gidansa. Shi kuma in ya gani sai ya tattara, ya ce ya aka yi takaddunsa suka zo hannun gurin, sai ya ta haɗa su, yana tara su cikin takaddu. Daga haka sai ya zama mai rauni. قال عن أبي هريرة أن قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتاكم أهل اليمن، ce mutanen Yaman sun zo muku, wanda hum alyanu quluban wa araqqu af'ida, suna da sauƙin zukata. Wanda anan wato lafazi mai kaman ta'akidi ne, da alyanu quluban da kuma araqqu af'ida duk ma'anansu ɗaya, da alqulub da al'af'ida duk ma'anansu ɗaya. Wannan kaman faɗin Allah ne da yake cewa kan harshen Annabi Yaqub da yake cewa innama ashku bathi wa huzni, da bathi da huzni duk ma'anansu ɗaya. To haka anan da ya ce hum alyanu quluban wa araqqu af'ida, duka kaman ta'akidi ne na wannan halin da suke ciki na ɗabi'a na zukatansu. Yace al'imanu yamanin wal hikmatu yamaniya, ce imani yana wajen ma'abota Yaman, wato kamala ne shi imanin, haka hikima yana cikin wajen mutanen wanda suke ma'abota Yaman. Rasul kufuri qibalal mashriq, yace inda kafirci zai bayyana mafaransa, yace yana yankin mashriq. قال وحدثنا قتيبة بن سعيد وزهير بن حرب قال حدثنا جرير عن الأعمش بهذا الإسناد نحوه ولم يذكر رأس الكفر قبل المشرق. إمام مسلم يتي وحدثنا قتيبة بن سعيد، قتيبة بن سعيد يا بام لاباري، وزهير بن حرب كنن ياي أطفين ما لم يقول بيو. قال حدثنا جرير، yace Jarir ya ba mu labari, shine Jarir ibn Abdulhamid, wanda yana daga cikin a'imma thiqat, duk da ya samu ikhtilati a ƙarshen rayuwansa, ikhtilata bi akhara, amma yana daga cikin waɗanda lokacin da suka samu ikhtilati ba su sake ba da labarin hadisi ba. Da shi da Abdul Wahhab ibn Abdulmajid al-Thaqafi, malamai suke cewa waɗannan malamai guda biyu yayin da suka samu ikhtilati sai aka katangance su da ba da hadisai, kenan hadisansu ga baki ɗaya ana karɓa. Akwai waɗanda bayan ikhtilatin sun ci gaba da ba da labari, to irin wannan sai a duba hadisansu qabla al-ikhtilat sai a karɓa, wanda yake ba da al-ikhtilat shi kuma a ajiye, ba za a yi aiki da shi ba. Akwai kuma waɗanda sun yi ikhtilatin amma da 'yan kwanaki kaɗan kuma suka bar duniya, irin su Affan bin Muslim as-Saffar, malamai suke cewa ya yi ikhtilati bai fi da 'yan kwanaki kaɗan ba ya rasu. To irin wannan su ma kusan duk hadisansu babu wanda yake ake mai da shi. قال حدثنا جرير عن الأعمش بهذا الإسناد نحوه، da irin isnadin da yake ya gabace shi, wato an al-Amash an Abi Salih an Abi Huraira, amma a riwayansu ba su ambace walam yadhkur ra'sul kufri qibala al-mashriq, wato ba su ambaci wannan ba. قال وحدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا ابن أبي عدي حا وحدثني بشر بن خالد قال حدثنا محمد يعني بن جعفر قال حدثنا شعبة عن الأعمش بهذا الإسناد مثل حديث جرير، وزاد والفخر والخيلاء في أصحاب الإبل والسكينة والوقار في أصحاب الشاء. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito daga Muhammad ibn al-Muthanna, yake cewa haddathana ibn Abi Adiyin ha wa haddathani Bishr ibn Khalid qala haddathana Muhammadun yani ibn Ja'far qala, kenan da shi Muhammad ibn Ja'far Gundar da shi Ibn Abi Adi suka ce haddathana Shu'ba, Shu'ba ya ba mu labari, an al-Amash bi hadha al-isnad, da irin isnadi na baya, shine daga Amash an Abi Salih an Abi Huraira, yace mithla hadithi Jarir, kamar misalin hadisin Jarir daga Amash, wazada, amma sun yi ƙari a nasu riwayan shi Ibn Abi Adi da kuma Muhammad bin Jafar da suka rawaito daga shi Shu'ba, domin a nan Shu'ba ya rawaito daga Amash, shi ma Jarir ya rawaito daga Amash. To amma a riwayan Shu'ba Akwai ƙari a ciki, yake cewa wa zada wal fakhru wal khuyala'u fi ashabil ibil. Yace da alfahari da girman kai yana cikin mutane waɗanda suke ma'abota raƙumai. Was sakinatu wal waqaru fi ashabi sha'i. Yace da nitsuwa, duka as-sakina da alwaqar duk ma'anan su nitsuwa. Yace yana cikin mutane waɗanda suke ma'abota awaki, domin asha'i daga shi ma duka ma'anansu ɗaya da ashat. Qala wa haddathana, a duk da aka ce asha'i yawanci yana maili ne zuwa ga awaki, wannan akuya da bunsuru, alma'az. Amma in aka ce alghanam, to ya haɗa adda'an da kuma alma'az, domin adda'an shine akwai tinkiya da rago, shi kuma alma'az akwai akuya da tais. Tais shine bunsuru, wanda duka suna daga cikin, idan an haɗa su kuma duka ana ce musu alganam. Shi yasa ko a babi na zakka duka ɗaya suke, duk jeran su ɗaya ne, da su awaki da tumaki, wato dukkan su ana kiransu alganam. In mutum Allah ya azurta shi da su, in aka zo fitar da zakka duka ake haɗawa. Amma wajen fitar da zakka ba a fitar da tais, wato bunsuru ba a fitar da shi, sai dai za a irga da shi. Sai dai wajen fitarwa, shi in wanda za a ba wa zakkan ya ce shi yana son bunsuru, la'alla yana buƙata, to shi wannan babu laifi shi a bashi. Amma wa illa akuya ita ce ake fitarwa ko kuma sauran su rago ko tinkiya, saboda tana daga cikin dabbobin da suka fi, musamman Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin mafi soyuwan nama a gare shi naman akuya. Wa kana ahabba ilaihi adh-dhira. A naman akuyan ma abin da ya fi so shine karfata, kafan hannu kenan ko kafan gaba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi son wannan. قال وحدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا عبد الله بن الحارث المخزومي عن ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: غلظ القلوب والجفاء في المشرق والإيمان في أهل الحجاز. Yake cewa wa haddathana Ishaq bin Ibrahim qala akhbarana Abdullah bin al-Harith al-Makhzumi an ibn Jurayj, shine Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj, qala akhbarani Abu Zubair. Yace Abu Zubair ya bani labari, shine Muhammad ibn Muslim ibn Tadrus al-Makki, annahu sami'a Jabir ibn Abdullah yaqul, ya ji Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma yaqul: qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ghilazul qulubi wal jafa fil mashriq. Yace kaushin zuciya, wato da rashin imani, yana wato ta yankin gabas, wato yi nuni cewa ta wannan gurin kafirci zai fi bayyana ta wannan gurin. Wal imanu fi ahlil Hijaz. Yace imani kuma da cikan kamalansa yana cikin mutane waɗanda suke mutanen Hijaz, wanda kuma aka ce Hijaz shine yankin Madina da Makka da su Ta'if da yankin Yaman, duka suna ɗaukan Hijaz. Duk da Yaman, kamar yadda muka sani, tana da faɗi, wanda tana yankin kudancin ƙasan Saudi Arabia ne, yankin Yaman. To akwai garuruwa wanda da yawansu duk a da a lissafi duk cikin Yaman suke. Misali kamar mantaka na, akwai wasu manatik wanda suke muja, kamar mantakatul Jauf. Mantakatul Jauf na ƙasan Saudi Arabia duk suna yankin da Yaman ne, amma daga baya duka suka koma cikin ƙasan Saudi Arabia. Amma duka wannan yankin duk ana ce musu Hijaz. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni zuwa ga kudancin, saboda arewa Sham ne, to kudu kuma yankin Hijaz ne, kamar yadda dama alƙiblan Madina yana kudu. In lokacin da aka canja alƙibla, lokacin da aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kalli Ƙaba, a da suna kallon arewa ne idan suna sallah.
To sai aka umarce shi da ya kalli yankin inda Ka'aba take. To shine ya ce wal imanu fi ahli Hijaz. Wanda duka dai wayannan hadisai lafuzan su za mu gani sun bambanta, amma kuma dukkan ma'anonin su ɗaya ne. Wanda Imam Muslim ya kawo wannan domin bayani da tabbatar da tafadul na imani a wajen ma'abota imani, da kuma cewa kafirci wasu kafircinsu ya fi na wasu, shi ma darajat ne, kamar yadda imani suke akwai tafadul tsakanin su muminai. To bayan nan sai ya kawo wani babi, babi na 23, ya ce babu bayani annahu la yadkhulul janna illa almu'minun wa anna mahabbatal mu'minina min al-iman wa anna ifsha as-salami sababul husuliha. Wannan insha Allah wannan za mu bari sai darasi na gaba za mu ci gaba daga kansa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ana lura da wannan hadisai da suka zo ɗin nan bayanin kufur khayala tana cikin halin ibil.
Na'am.
Hakan zai zama kamar tsoratarwa ko zargi ga mutane su guji kiwon wayannan dabbobi, lura da cewa ga shekaru da kuma girman kai da ke sa.
A ba haka yake nufi ba. Yawa hadisan ba suna nufin cewa a bar kiwon shanaye, shanu da raƙumai da wannan ba ne. Kamar yadda a baya in ba za mu manta ba na yi bayani akan waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nufi, su ne mazauna Sahara. Yawa na yi wannan bayanin cewa yana nufin su waɗannan waɗanda suke mazauna wannan Sahara, waɗanda ba su da wani muhimmin abu a gabansu in ban da duniya, ba ruwansu da ma'alim na addini, wasu abubuwa na karantarwa addini duka ba ruwansu da shi, wani abin da yake cikin dukiyansu na haƙoƙin Allah duka wannan ba su san shi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nufin su irin waɗannan. Haka ko a yau in an samu waɗanda suke su ma ɗabi'unsu irin na wayancan duka za su shiga ciki, wato wanda ya zama ya riƙi wayannan dabbobi domin alfahari. Domin yanzu akwai wanda zaka samu yana da shanu sun fi 100, amma da Allah bai taɓa fitar da zakka ba, bai ma san ana fitarwa ba. Kuma wani shi ɗabi'ansa kawai ya ga ya tara wannan garken ne, ba wai ya haɗa su don wani a dan ko shi ya ci ba, babu wannan. Kawai a ce wane yana da shanu sun kai 50, a wane yana da shanu sun kai 100, wane yana da shanu sun kai 200, to wannan su abin alfahari ne a gurinsu. Shi yasa wani sai ya ce maka shi a gidansu suna da shanu, babansu yana da shanu sun fi 100, amma da Allah ba taɓa yin lahiya da saniya, kullum ya dai a kamo wata ƙaramar akuya a yanka. Saboda me? Su waɗannan kawai a ringa ganin su abin alfahari ne a gurinsu. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin irin waɗannan waɗanda suka koma kamar sun maida waɗannan abin bautansu. Domin aka ce abin bauta ba ana nufin ka koma bautan saniya ba, a'a, ka riƙe shi duk wani abin da yake na son zuciyanka ka tara a kansa, ya hana ka fitar da wani haƙƙi na Allah subhanahu wata'ala, ko ya sanya ka kana afkawa cikin abin da yake na saɓo. To wannan ya karkatar da kai daga abin da yake na daidai. To duk wanda ya bi irin wannan hanyar kenan zai zama ya riƙi wani abu ko duniya. Yanzu dukiya, mutum yana wani yana bautawa dukiya, ba za a ce wane ya riƙi kuɗi Allahnsa ba, amma me da Allah ke cewa afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu, ya riƙi abin bautansa ya koma ya mai da shi son zuciyansa. Wani son zuciyansa akan kuɗi ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta isa abdud dinar, bawan dinari ya taɓi, bayi da aikin yi sai kuɗi, addini baya gabansa. To yana nufin irin waɗannan. Amma wanda yake da dukiya, shanu, raƙumai, kuma yana tafiyar da su ta hanyar abin da shari'a ya ce, wannan ba zai shiga cikin waɗannan mutanen ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana a kansu. Domin dai duk da dai kamar yadda muka faɗa shine mafiya yawa an fi samun masu wannan halayen cikin mazauna Sahara ko mazauna ƙauyuka, wanda suke addini, ilimi na addini yayi ƙaranci a cikinsu. Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, hadisin Yahya ibn Yahya ɗin nan kuma wanda ya ce karatu ala Malik ɗin.
Eh.
Idan muka je ɓangaren turuqut tahammul hadith haka, zai nuna kenan cewa majalisin Imam Malik al'ardu ake ne ko ana haɗa da sama bil lafzi shaykh?
Eh, ana samu duka. Ana samun al'ardu kuma ana samun as-sama. Yawa, kamar yadda a nan da ya bayyana ya ce qara'atu ala Malik, to.
To ya nuna cewa ardu ne, wato ya bijiro wa Imam Malik hadisin ne, domin wani lokaci ana samun ɗalibi ya bijiro wa malami da hadisi tare da cewa ya ba shi labarin hadisin, la'alla ko zai masa ko wani tambaya akan hadisin, zai ce ka bani labarin hadisi kaza lokacin kaza da kaza. To a lokacin zai iya bijiro masa da hadisin, ko kuma ya kasance littafin ne Imam Malik ya bashi yana karantawa, wanda kuma yawanci shine abin da ya fi yawa. Wato malami lokacin da zai ba da labarin hadisi wa ɗalibai, sai ya ɗauko littafin sai ya ba wa wani wanda yake ya fiƙo bihi, wanda ya yarda da shi cewa ba zai ci amana ba, sai ya ɗauki littafin ya bashi. Yana iya kasancewa ya bashi tare da shi ma ya riƙe wani kwafi a hannunsa, yana iya kuma ya dogara da haddansa kawai, yana karantawa shi ma yana ji, yayin da ya kuskure zai gyara masa. Wanda wannan kuma yana ya fi yawaita a kan musamman wanda suka makance. Akwai waɗanda ake samu sun makance cikin malaman hadisi, a samu mutum ya zama darir kamar irin su Imamu Tirmidhi. Imamu Tirmidhi ana ce masa ad-darir, wanda duk da dai ba rayuwansa haka a cikin makantan ba ne, ya makance ne a ƙarshen rayuwansa. To irin wannan wani lokaci in za a ba da hadisi yana da littafin, to zai ba mu wani, zai bar littafin a gurin wanda yake da amana, saboda shi la'alla ya kasance akwai hadisan da bai haddace su ba. To in yana karantawa shi zai zama yana jin duka abin da suke karantawa. Na'am. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.